بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina karanta mana sallama musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna sake gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan gida mai albarka don karanta wato tarihin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ambatan shashi daga mu'jizozinsa da irin girmame-girmame da Allah tabaraka wa ta'ala yewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan nuna wa Allah mun gode da wannan babbar baiwa da ya mana ta samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan wata, wanda ita murna da samuwarsa alaihi salatu wasallam shine fara koya mana. An tambaye shi yana yin azumin Litinin, yace: "Zalika yawmun wulidtu fihi." Wunin Litinin wuni ne da aka haife ni cikin sa. Da haka fara murna da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara, kamar yadda Shehu Muhammad Zaki Ibrahim Qa'idul Ashiratul Muhammadiyya yake faɗa, yace shi dai maulidi da ake yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan Allah mutanen kirki, ya kalle shi ta fuskoki ƙwaya biyar. Yace fuska ta farko shine shi wanda ake masa maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana yin murna da haihuwarsa, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fara murna da haihuwarsa kafin kowa. Da haka wannan hadisi na Imam Muslim wanda manzo Allah sai ce rana ce da aka haife ni cikin taron Litinin, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewar mu dinga yin murna da haihuwarsa, kuma in za mu yi murna din mu yi da ibada. Ibada, manzo Allah ya yi azumi. Da ya yi azumi, da iya azumi kaɗai a cikin ibadu ake yin murna da haihuwar Annabi da shi sallallahu alaihi wasallam, to da yayi azumi zai gaya mana, dan shi baya ɓoye aiki. Da haka da zai ce mana to duk wanda zai murna da haihuwa ta azumi kawai zai. A'a, da ya zaɓi yin azumi, to kuma sai ya bar ƙofar a buɗe, wanda duk ya ɗau ibada wadda take an shar'anta ta a musulunci ya ce da ita zai yi murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan fazalika wasi'u, ƙofar a buɗe take, Annabi bai kulle ba, ba wanda ya isa ya kulle komai ƙasaitarsa. Duk abin da Qur'ani ya bar shi a idlaki, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi a idlaki, duk malintar malami bai isa ya dabaibaye abun ba. Duk maganar da manzo Allah ya barta a buɗe, to ba wani malami da ya isa ya ce ya rufe wannan magana, sai dai manzo Allah ya rufe ta da kansa, ko ya dabaibaye ta da kansa, ko ya keɓance ta da kansa, amma ba dai malami ba. To tun da ya murnar haihuwarsa da azumi, to da da iya azumi kawai ake, da zai ce to duk wanda zai murnar haihuwa ta yi da azumi. To tun da bai faɗa haka ba, duk kasetan malami yau a duniya bai isa ya ce wanda zai yi murnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da azumi kawai zai yi ba, tunda Annabi bai faɗa ba. To tunda haka ne, wanda zai yi murna da karatun Alkur'ani yayi, wanda zai yi murna da karanta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda zai taro mutane ya dafa musu abinci ya ba su da murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda zai taro ai kwanan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hidima shi ma yayi, wanda zai taro maluma su zo su faɗi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'ujizozinsa da halayensa shi ma yayi, ba wanda ya isa yayi. Fuska ta biyu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Yahuda suna azumin Ashura, ya tambaye su me yasa suke yi, suka ce ai suna yi ne saboda a ranar ne Allah ya tserar da Fir'auna, ya tserar da Annabi Musa daga Fir'auna. To tunda haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ai mu ne muka fi cancanta da Musa ba ku ba, nahnu ahaqqu, nahnu aula bi Musa minkum, haka ma qala alaihi salatu wasallam, mu ne muka fi cancanta da Annabi Musa ba ku ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da azumci Ashura, har ma ya faɗi falalar yin azumin Ashura, yace yukaffiru sanatal madiyata, in kai azumin Ashura zai kankare maka zunubin shekara guda. To sai mu gani meye ya faru a ranar.
Allah ne ya tserar da Annabi Musa daga Fir'auna a wannan ranar. Sai gashi manzo Allah ya yi umarni da raya wannan ranar duk shekara da yin azumi. Ashe kenan idan wata ni'ima ta faru ga halitta a ranar, wato musulunci ya koya mana riƙar wannan ranar a dinga maimaita wata ibada don gode wa Allah a cikin wannan ranar duk shekara a ita maimaitawa. To ka gaya min, ni'imar tserar da Annabi Musa daga Fir'auna ta kai ni'imar samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To musulunci da Alƙur'ani da hadisai na manzo Allah suna magana da masu hankali ne, ba mahaukata wawaye ba. Da haka azumin Ashura da manzo Allah ya umarni a yi ya isa hujja ta cewa ranar da wata ni'ima ta faru a halitta duk shekara in ta zagayo shi wata ibada don gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan haka. Muhammad Zaki Ibrahim ya ce fuska ta biyu kenan. Fuska ta uku ya ce mun ga Allah da zatinsa a cikin Alƙur'ani ya nuna ranar haihuwa rana ce mai muhimmanci. Allah da zatinsa yake yi wa annabawansa wasu daga ciki gaisuwa, sai ya musu gaisuwa ran da aka haife su da ran da za su koma ga Allah. Me yasa Allah yake ɓanci wannan ranakun bai faɗi wasu ranakun ba? Yace wasalamun alaihi yawma wulida. Ko Allah ya ce aminci ya tabbata gare shi ran da aka haife shi. Me yasa Allah ya zaɓi ranar haihuwar ya ce aminci ya tabbata gare shi, bayan duk aminci ya tabbata ga annabawa a kowace rana, wa salamun alal mursalina, aminci ya tabbata ga manzanni a kowace rana, a cikin aminci suke. Amma kuma Allah ya zaɓi wani aminci na musamman ya ce a ranar haihuwarsu. Kaga Allah ya girmama ranar haihuwa. Sai muka ga su ma annabawa alaihi salam a harshen su sun nuna ran haihuwa rana ce mai muhimmanci, suna roƙon Allah ya sa musu aminci a ranar haihuwarsu. Wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, da Annabi Isa. Amincin Allah ya tabbata gare ni ran da aka haife ni, da ran da zan koma ga Allah, da ran da za a taso ni raye ranar kiyama. Me yasa ya zaɓi waɗannan ranaku ukun a cikin rayuwarsa da ya shekara 33 ko shekara 40, ya ware waɗannan ranakun guda uku ya ce aminci ya tabbata gare su? Kaga ashe suna da matsayi na musamman kenan. Baya ga haka, Ƙur'ani sai ya gaya mana tarihin haihuwar Annabi Isa. Ashe haihuwar annabawa tana da wata miza, tana da wata daraja ta musamman, wadda ita haihuwar annabawa daban take da haihuwar shauran mutane. Da haka sai Allah ya kawo mana kissar haihuwar Annabi Isa tiryan tiryan, tun daga samun cikinsa, fa hamalatu fanta bazat bihi makanan kasiya, ko har izuwa ta haife shi, Nana Maryamu ta haife shi. Bayan nan ta taho da shi zuwa ga gida. Tana zuwa da shi gida, ya aka yi? Aka ce ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Tun daga fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaman zakiya, qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, ko wala maku bagiya, qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun wa naj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Yace tana zaune ta ga mutum, tace ina neman tsari da Allah daga gare ka idan wani mummunan abu ke zo da kai. Yace a'a, dahir dai ni dan aiken ubangijinki ne dan miki baiwar ɗa mai kwanya ne ya haba laki gulaman zakiya. Tace ya za a ce ina in samu ɗa gashi miji bai taɓe ni ba? Yace yadda kika ji ɗin nan haka ubangijinki ya faɗa, haka za a yin haka a gunsa mai sauƙi ne. Kakka zaci akwai abu mai wuya a gun Allah, a'a, a haƙƙin mu dai dan mu gane. Yace Allah ya ce dan mu sanya shi ya zama aya ga mutane. Mun yi mutum da ba uwa ba uba, Allah ya halicci wani kuma da uwa da uba, to ga wani kuma za a yi shi da uwa ba uba, dan ka gane cewar Allah ba sai da sababi yake yin abu ba. Idza qaza amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Saboda haka ya aka yi da aka zo, wato ta aka ce shikenan haka za a yi. Wa kana amran maqdiya, wannan lamari ne da an riga an gama, Annabi Isa za a haife shi ba uwa. Haka aka yi kwanan da nan sai ga an samu cikin Annabi Isa kuma aka haife shi. Da aka haife shi tana wato Sosuwar rai daga abin da ya faru, saboda bata sanya za ta nuna wa al'ummar ta ya ta samu Annabi Isa ba alayhi salam. Har ta zo da shi, suka ce ya haka, ya aka ta nuna fa asharat ilayhi. Suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu magana da wanda yake shimfiɗar jego yana wato jariri? Shikenan ya aka yi? Annabi Isa ya ce qala inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kaga nan kissar ɗaukan cikin Annabi Isa da haihuwarsa Allah ya gaya mana a Qur'ani. Bayan haihuwa sai me? Sai shayarwa. To haka Allah ya ba mu kissar shayar da Annabi Musa tiryan tiryan a cikin Alƙur'ani. Auhayna ila ummi Musa an ardihi. Fir'auna yana kashe 'ya'ya maza, an haifi Annabi Musa ɗa namiji, ana ta sabe. Allah ya ce sai muka yi wa mahaifiyar Annabi Isa wahayi muka ce ki shayar da shi. Fa iza kifti alayhi, amma in kin ji tsoro, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi cikin teku. Wala takafi wala tahzani, kakki ji tsoro kakki damu, inna raduhu ilayki, mu za mu dawo miki da shi, wa ja'ilu min al-mursalin, kuma ki sa shi cikin manzanni. Shikenan da aka yi haka an ba ta umarni, sai ta ga ba za ta iya jin tsoro ba, dama Allah ya san ba za ta iya ba, sai aka ba ta zaɓi, ko ki shayar da shi ba abin da zai faru, in kuma kin ji tsoro ki je ki jefa shi a ruwa, za mu damu ki da shi. Shikenan sai ta zaɓi ta jefa shi a ruwa. Saboda haka ta je ta jefa shi a ruwa. Me ya faru? Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Jama'ar Fir'auna suka tsinci Annabi Musa a cikin teku, suna ɗaukar suka je suka kai shi gidan Fir'auna. Ana buɗe aka ga ɗa namiji. Matarsa Asiya a wannan lokaci sai ta ce shikenan, qurratu ainul li walak, wannan zai zama sanyin ido idaniyata da kai. Sai ce walaki dai, a ke dai ni ba ni. Ta ce la taqtulu, kar ku kashe shi, a sa an yanfa ana aunar take da ruwan, kar a kashe shi, wannan ya kusanta zai amfane mu ko mu riƙe shi ma ɗa. To shikenan abin da Allah ya shirya. Saboda haka sai aka riƙe shi ɗa a gidan. Sai Allah zai gwada ikonsa, sai ce wa haramna alaihi almaradi min qabl, duk wata mai shayarwa sai muka hana Annabi Musa ya tsotsi nonon ta kaf, duk wanda za a kawo Annabi Musa yake. Aka rasa yadda za a yi, ana neman wanda za ta shayar da Annabi Musa a bata kuɗi masu yawa. Saboda haka ƴar uwarsa Kulsumu ta gani ana neman wanda zai shayar da Annabi Musa, ta yi gudu ta zo ta gaya wa mahaifiyar. Kafin ta tafi ta ce musu ni zan zo muku da mai shayarwa wadda za ta shayar da, ala adullukum ala ahli baitin yakulunahu lakum wa hum lahu nasihuna, bana gwada muku wani gida da za su shayar muku da ɗanku ba, kuma za su riƙe muku shi lafiya lau, ba abin da zai faru. Suka ce ai sauri ki je ki nemo mana. Tana zuwa ta gaya mahaifiyarta, ta zo mahaifiyar Annabi Musa ke, tana zuwa ta ga ɗanta Annabi Musa, ta yunƙura ta ce wannan ai ɗana ne. Ci in ka ga tilatu budi bihi laula an rabadina ala qalbiha. Allah ya ce tana ganin Annabi Musa ta kusa ta ce musu ɗanta ne. Allah ya ce ba dan mun riƙe zuciyar ba, a hannun mu take. Saboda haka sai ta shiru. Aka ce to gashi nan zaki shayar da shi. Tana ɗaukan sa shikenan sai ya amince da ita. Suka ce yaya? Ta ce ai ita tana sa turare, dan haka shi yasa yara suke santa. Shikenan sai aka yadda aka sa mata albashi. Tace to sharadi sai dai in koma da shi gida, ni ba zan dinga iya zuwa nan kullum ba, sai dai in tafi in shayar da shi, in na yaye shi na kawo. Aka ce an yarda ta tafi da shi, aka kuma ake kuma biyan ta. Allah ya ce faraja'anahu ila ummihi ko kai ta qarra ainuha wala tahzan wa lita'lam anna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce muka da shi gurin mahaifiyarsa dan idan ta yi sanyi, kar ta damu, kuma ta daɗa tabbatarwa cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Wannan kissar shayar da Annabi Musa ne. Bayan Allah ya ba mu kissar haihuwa Annabi Isa, nan kuma sai yake ba mu kissar shayar da Annabi Musa, dan ka san a haihuwar annabawa akwai darussa da ake buƙatar a fito da su a gaya al'umma su ji, kamar yadda a shayar da su akwai darussa da ake buƙata a fito da al'umma su ji. Wannan na uku kenan. Abu na huɗu, Ƙur'ani Ya ba da kulawa wajen cewa a ambaci kissar mutanen kirki, a ambaci kissar mutanen kirki, saboda ambatan mutanen kirki rahama tana sauka a gurin. Sai ka ji Qur'ani yana gaya mana wa zkur fil kitabi Maryam, ka faɗi kissar na Maryamu cikin Alƙur'ani, sai a faɗi matsayinta, matsayinta kaza da kaza da kaza ne. Wa zkur fil kitabi Ibrahim innahu kana kaza wa kaza wa kaza. Wa zkur fil kitabi Isma'il, haka. Wa zkur fil kitabi Musa, haka. Duk annabawa sai ka ji an ce faɗi kissar su a cikin Alƙur'ani domin matsayinsa kaza da kaza da kaza ne. Qur'ani ya dinga ai haka ai haka. To kenan Qur'ani yana kira a faɗi kissar, to ina ga kuma kissar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ambatan mutanen kirki. Qur'ani ya dinga faɗan ambatan mutanen kirki, a faɗi kissar su, a ambace su, a ambace su, saboda ambatan su a guri amana ne, ambatan su a guri alkhairi ne yake sauka da albarka. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, Qur'ani ya ba wa kissoshi muhimmanci. Qur'ani ya nuna cewa Allah ya riƙi kissa a cikin Alƙur'ani ta zamo ɗaya daga cikin hanyoyi na isar da aiki. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Mu ne ya Rasulullah, inji Allah, muke baka mafi kyawun kissoshi, wato nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka, da abin da muka yi wahayi, da sababin abin da muka yi wahayi gare ka shine alqur'ani. Allah ya ce ko da yake kafin mu sanar da kai su baka san su ba. To kenan Allah ya riƙi kissoshi su zamo hanya ta isar da aiki. Da haka Qur'ani sai ya gaya mana kissar annabawa. A cikin Alƙur'ani akwai kissar Annabi Yusufa, akwai kissar Annabi Sulaimanu, akwai kissar Annabi Yunusa, akwai kissar Annabi Musa da Harun, akwai kissar Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'ilu alaihi salam. Saboda haka annabawa Allah ya dinga faɗa mana kissoshi, rusulan naqussu alayka, rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusuhum alayka. Saboda haka Allah ya ba da kissoshin annabawa. Kai Allah bai tsaya nan ba, sai aka ɗauko wanda ba annabawa ba ma a dawo nan. Saboda Allah ya ba da kissar wanda ba annabawa ba ma alaihi salatu wassalam, waliyai kenan bayin Allah mutanen kirki, ya ba da kissarsu a cikin Alƙur'ani. Ina misali, sura sukutun da guda aka saukar aka sa mata Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ɗin nan wasu mutanen kirki ne, fitiyatun, innahum fitiyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Samari ne mutanen kirki da suka yi imani da ubangijinsu Allah tabaraka wata'ala ya ce maka kare su da shiriya. To da haka waɗannan samarin mutanen kirki ne waliyai, ba annabawa ba ne. Allah ya ba mu kissarsu tun daga farkon surar aka fara kissarsu, aka fara kissarsu, kusan sai da aka kusa fiye da rabin surar ana ba da kissar waɗannan samari wanda ba annabawa ba ne. Kamar su Zalkifulu, ana cewa shi ba annabi ba ne, babban bawan Allah ne. Kamar su Luqmanul Hakim, Allah tabaraka wata'ala sura da gudun sukutun da guda aka zama suratul Luqman. Kaga wannan duka mutanen kirki ne wanda ba annabawa ba, Allah ya ba da kissarsu. Kai Qur'ani bai tsaya faɗar kissar mutanen kirki ba, mutan banza ma Qur'ani ya ba da kissarsu domin akwai aya a ciki. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, wa'annan duk mutanen banza ne, mutanen kawai ne, amma Qur'ani ya ba mu kissarsu, yayi mana talmihi da kissar Namarud tsakaninsa da Annabi Ibrahim, abin da ya gudana. Saboda haka kissar mutanen banza ma Qur'ani ya ba da kissa a kansu don su zama izina ga wanda za su zo baya. To duk Qur'ani da ya gama wannan sai yake gaya mana menene dalilin da ya sa Allah yake ba mu kissoshin nan. Sai ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, muna baka kissar duka daga manzanni abin da muke tabbatar da zuciyarka da shi. To idan dai zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da take tabbatacciya, ya zama Allah yana bashi kissar annabawa domin a daɗa tabbatar da zuciyarsa, to min babu aula mu da zuciyarmu take ba tabbatacciya ba, mai rauni, a babu kissoshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa dan zuciyarmu ta samu ta tsaya ta daina rawa, mu samu tabbata. Shehu Muhammadu Zaki Ibrahim a cikin wato Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu ka wannan Fuskoki guda biyar da ya ce shi dai ya kalli maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kai da maulidin mutanen kirki ma ta wannan fuskokin, domin Alqur'ani bai tsaya maulidin annabawa ba, har mutanen kirki ma Qur'ani ya faɗe su, ya faɗi darajojinsu. Me ya maulidi? Maulidi shine wato murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi shi da ibada wadda aka shar'anta a musulunci. Shikenan, wannan shine maulidi. A yi shi a watan Rabi'ul Awwal saboda munasaba, amma ana yin shi a kowane wata, domin kullum wato ranar maulidi ce a gurin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin yana yawaita a cikin Rabi'ul Awwal ne saboda munasaba, kamar yadda ka san an keɓi ranar Juma'a matsayin Idi saboda ranar aka haifi Annabi Adamu alaihi salam. Saboda haka wannan shine jawabi shafi kafi ga wanda yake da watsakakkiyar zuciya, wanda Allah tabaraka wata'ala bai makantar da basirarsa ba, zai gane cewar ba wani abu a cikin maulidi sai alhairi, sai dimbin falala. Kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Allah yake musu rabauta da samun wannan falalar. Allah tabaraka wata'ala ya datar da mu.
Amin.
Shehu Yusuf Nabahani shine muke karanta littafin shi Sallu Alaihi. Saboda haka za mu tashi kasu aba jahalin bi dhammin yafdahu. Na'am.
Bismillahir.